Jaridar PN Najeriya ta ce sojojin Najeriya sun kashe wani fitaccen jagoran 'yan bindiga a jihar Kaduna mai suna Ali Dogo da mayakansa su 30. An bayyana cewa an kashe Mr. Dogo, wanda aka fi sani da suna Yalo, tare da 'yan tawagarsa sakamakon harin da jiragen yaƙin rundunar sojin sama ta Operation Whirl Punch suka kai a ƙarshen mako. Yayin da yake tabbatar da kisan Yalo da mayakansa, wata majiyar leƙen asiri ta tsaro ta shaida PN Najeriya cewa fitaccen shugaban 'yan fashin sun gudu ne daga jihar Neja zuwa gidan wani mutum mai suna Alhaji Gwarzo da ke Yadi a ƙaramar hukumar Giwa domin tsira da rayukansu, biyo bayan harin bamabamai da jiragen yaƙin sojin saman Najeriya suka kai a yankin, wanda hakan ne sanadiyar mutuwar Yalo tare da 'yan tawagarsa. A halin da ake ciki kuma, jaridar PN Najeriya ta kuma gano cewa an kai har-haren bamabamai a rana guda akan 'yan ta'adda a wani wuri mai nisan kilomita 33 a arewa maso yammacin Mando da ke ƙaramar hukumar Kaduna. Kan batun sakin 'yan ƙungiyar Boko Haram su kusan 100. A cewar wani rahoto da aka fitar, an sako su ne a wata musaya da aka yi domin kuɓutar da fasinjojin da aka sace akan titin Abuja zuwa Kaduna. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta kasa cewa uffan. Kafin hakan dai, shugaban ƙasar a wajen bikin ƙaddamar da fareti na ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa karo na 69 ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta yi wa wasu 'yan ta'adda afuwa. Ƙungiyar marubuta da ke kare haƙƙin 'yan ƙasa Hurayo ta kuka kan wannan matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka, tare da caccaka shi da sakaci wajen hukunta masu aikata manyan laifuka a faɗin ƙasar nan.
Coordinator hukumar Huraya, Comrade Emmanuel Oboke, a wata sanarwa da ya fitar a yau ya ce matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka ya nuna cewa akwai haɗin baki tsakanin gwamnatin tarayya da kuma 'yan ta'adda.
Today we want to talk on our preparation for resumptions of schools. We know very soon our schools will resume. Our children, students will go back to school. The holiday is almost over, and we are prepared enough to make sure we fortify schools, fortify most of the areas where some of these schools are located. The Inspector General of Police has given instructions to commissioners of police to beef up security around these schools across the country. We have done this to make sure that people or owners of these schools, particularly private schools, work hand in hand with our commissioners of police to design security measures that they're going to use to protect the students, staff, and other members of their various school communities in Nigeria. We have done it in such a way that our deployment are so strategic to cover many schools at a time, particularly along a particular big road where we are having many schools. One or two patrol vans can form buffer to protect these schools. In as much as we know that we may not have enough personnel to be posted to every school. We have more than 100,000 schools across the country. We don't have men deployed to these schools one after the other. But security arrangements, the security measures we put in place, they are quite laudable, quite effective enough to provide security for our students. We want to appeal to parents and guardians to please work with the police, work with your school authorities to make sure we protect our children, we protect our students. Parents, please, when your kids are going out, talk to them. Those who always do school runnings, dropping them off in school, please make sure you do. Don't hand them over to wrong hands. Any cabman, taximan, individual, or at times people use Okada riders to drop our children off in school. Please make sure you know those you are handing them over to. The custody of our children is so paramount to us. Let us take it very, very serious. Don't just say you know somebody and you are just trusting that person and you hand over your kids to that person. Be sure of the
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.